Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban China Xi Jinping ya karɓi bakuncin Vladimir Putin a birnin Beijing kwanaki 6 bayan ziyarar Donald Trump. Ma'aikatan kamfanin Samsung na shirin tsunduma yajin aiki bayan gaza cimma matsaya da mahukuntan kamfanin kan bukatunsu na albashi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta cimma yarjejeniyar cire haraji kan kayayyakin da ake shigo da su daga Amurka. A Najeriya, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da tsare mutane da dama a gidajen yarin jihar Zamfara ba tare da yanke musu hukunci ba, lamarin da ta ce ya take haƙƙinsu a matsayinsu na 'yan adam.
Akwai damuwa wannan ɓangaren saboda kashi 70 zuwa 80 na wayanda ke zaune gidan yari kusan masu jiran shari'a ne. Ya kamata a ce ma'aikatar shari'a ta jiha ta sa ƙaimi ta mai da hankali akan wannan.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na soma karanto labaran duniya. Shugaban China Xi Jinping ya karɓi wato bakoncin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a babban ɗakin taron jama'a, inda shugabannin biyu ke nuna ƙarfin dangantakarsu kwanaki 6 bayan ziyarar Donald Trump. A jawabinsa, Mr. Putin ya ce kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin Rasha da China ta kai matsayin da ba a taɓa gani ba a tarihi.
This will be Mr. Putin's 25th visit to China since he first power.
Wakilin BBC ta ce wannan shine karo na 25 da Mr. Putin zai kai ziyara China tun bayan hawan karagar mulki shekaru 20 da suka gabata. Putin dai zai ƙoƙarin ƙara yawan man fetur da iskar gas da ƙasarsa ke sayarwa China, kuma ana sa ran za a tattauna game da wani sabon bututun gas na yankin Siberia. Ya kuma gayyaci shugaban na China da ya ziyarci Rasha a cikin shekara mai zuwa. Da alama yajin aikin da aka shirya yi a kamfanin Samsung na Koriya ta Kudu na shirin ci gaba da gudana bayan da aka gaza cimma matsaya kan takaddamar albashi da alawus alawus a tattaunawa da aka yi tsakanin mahukuntan kamfanin da kuma ƙungiyoyin ƙwadago. Kamfanin da ya buƙaci ma'aikatan da kar su shiga yajin aikin a ranar Alhamis, inda ya ƙara da cewa buƙatun ƙungiyoyin sun wuce gona da iri kuma za su iya kawo cikas ga yadda ake gudanar da al'amuran kamfanin. Kwamishinan ƙwadagon da ke shiga tsakani a tattaunawar ya ce babu tabbas ko za a sake yin wata tattaunawar kafin a fara yajin aikin. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce wato ta yi maraba da yarjejeniyar wucin gadi da tarayyar ta cimma kan cire haraji kan shigo da kayayyaki daga Amurka. Wannan dai wani muhimmin ɓangare ne na yarjejeniyar kasuwanci da aka kulla da Amurka a bara. Babbar jami'ar ƙungiyar ta EU ta ce wannan mataki ne na tabbatar da daidaito a harkokin kasuwanci a duniya. Tun da farko dai shugaba Trump ya baiwa tarayyar zuwa ranar 4 ga watan Yuli domin aiwatar da yarjejeniyar ko kuma ta fuskanci ƙarin haraji. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta rage takunkuman da aka ƙaƙaba kan man fetur ɗin Rasha sakamakon tashin gwauron zabi da mai yayi a wato da yaƙin Amurka da Iran ya haddasa. Gwamnatin Birtaniya dai ta ɗage haramcin shigo da man diesel da na jiragen sama daga Rasha wanda aka tace a wasu ƙasashe.
For years, the UK's led international efforts to put economic.
Wakilin BBC ya ce Birtaniya ta kwashe shekaru tana jagorantar ƙasashen duniya wajen matsawa Rasha lamba kan yaƙin da take a Ukraine. Gwamnatin ƙasar dai ta yi ƙudiri aniyar tabbatar da tsauraran takunkumai kan Rasha saboda yaƙin da take a Ukraine, amma duk da haka tana buƙatar ta ci gaba da kiyaye muhimman hanyoyin samar da kayayyaki. Majalisar Dattawan Amurka ta gabatar da wani ƙuduri da zai buƙaci shugaba Donald Trump ya nemi izini daga Majalisar Dokokin ƙasar don ci gaba da yaƙin da yake a Iran. Ƙudurin da zai kasance kusan na jeka na yi ka ne, domin ko da majalisar ta amince da shi, Mr. Trump na iya hawan kujerar naƙi a kansa. Tun da farko dai mataimakin shugaban ƙasar JD Vance ya ce an samu ci gaba da wato a tattaunawar da ake da Iran.
We have an opportunity here, I think, to reset the relationship that has existed between Iran and the United States.
Ya ce muna da wata babbar dama da za mu iya sauya yanayin dangantakar da ke tsakanin Iran da Amurka na tsawon shekara 47, abin da shugaban ƙasa ya buƙaci mu yi kenan. Ya dai jaddada cewa duk wata yarjejeniya da za a ƙulla za ta haramta wa Iran mallakar makamin nukiliya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Jami'an hukumar lafiya ta duniya sun ce ba a tsammanin za a shawo kan barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo cikin gaggawa. Kayayyakin aikin kiwon lafiya ciki har da rigar kariya sun fara isa wurin da cutar ta fi kamari, amma likitoci na fargabar adadin waɗanda suka kamu da cutar na iya ƙaruwa sosai. Fiye da mutane 130 ne da ake fargabar sun mutu, sannan sama da 500 sun kamu da cutar.
Ga fassarar rahoton wakilin BBC na Afirka Thomas Mukhwana.
Ana dai ganin cewa cutar za ta iya yaɗuwa kafin likitoci su iya daƙile ta. Wani jami'in Hukumar Lafiya ta Duniya da ya ƙware kan cututtuka masu alaƙa da ƙwayar cutar virus ya shaidawa BBC cewa akwai yiwuwar cewa adadin waɗanda ake zargin sun kamu da cutar zai kai 1,000 a cikin kwanaki masu zuwa, duk da ƙoƙarin da ake yi wajen ganin an kai kayayyaki da magunguna zuwa wurin da lamarin ya faru. Ƙoƙarin da ake na neman waɗanda suka yi mu'amala da waɗanda suka harbu da cutar ya gamu da cikas saboda ƙarancin kayan gwaji. Ma'aikatan jinya na cikin gida sun ce marasa lafiya sun yawa sosai a cibiyoyin kiwon lafiya, a don haka ba sa samun kulawar da ta kamata. Wasu kansu suna aiki ne ba tare da kayayyakin da za su ba su kariya daga kamuwa da cutar ba. An dai fara kai kayayyakin agaji zuwa lardin Ituri, sai dai jami'ai sun ce tallafin da ƙasashen Yamma suka rage ya sa ayyukansu na fuskantar matsaloli. Likitoci sun ce suna yin duk abin da ya kamata domin daƙile yaɗuwar cutar, sai dai a kwanaki masu zuwa ne za a san ko matakin nasu na tasiri.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton wakilin BBC Thomas Mukhwana. To idan muka je Najeriya, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da tsare sama da mutane 500 a gidajen yarin jihar Zamfara yayin da suke jiran hukunci. Hukumar ta ce ana tsare da mutanen ne cikin wani mummunan yanayi ba tare da kuma sun samu kulawar da ta dace ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
Kuma kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa a Najeriya reshen jihar ta Zamfara ta koka ne da yanayin da 'yan kaso ke ciki na ci gaba da tsare su da ake ba tare da an yanke musu hukunci ba. Abdullahi Abubakar shine jami'in hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen na Zamfara, ya muni ƙarin bayani game da yanayin.
Gaskiya ne akwai damuwa wannan ɓangaren saboda kashi 70 zuwa 80 na wayanda ke zaune gidan yari kusan masu jiran shari'a ne. Ya kamata a ce ita ma'aikatar shari'a ta jiha ta sa ƙaimi ta mai da hankali akan wannan.
Wa'annan ɗumbin jama'a da suke jiran shari'a, kamar daga shekara nawa ne zuwa shekara nawa, maza ne suka yawa ko kuma mata?
Na'am. Maza suka fi yawa. A gaskiya ba zan iya baka shekaru ba ga yanzu. Amma dai maza ne suka fi yawa, sannan kuma akwai ɓangarora daban-daban waɗanda ya kamata su taimaka wurin rage wannan abu.
Kamar wasu za su ce ta aka yi kuka samu a nan alƙaluma haka?
A kai hukuma ce ta kiyaye haƙƙin ɗan adam, muna da dama mu je gidajen yari mu yi ziyara ko yaushe, dokar da ta yi mu ita ba da wannan dama. Muna da damar mu je wuraren 'yan sanda mu ga cell nasu, duk inda ake da detention center in dai cikin Najeriya ne, to hukumar tana damar ta je ta bi ta duba ta ga halin da wurin yake ciki, kuma ta duba ta ga mutanen da ke ciki, kuma ta tattauna da su don a tabbatar da cewa dai ana bibiya, ana kuma tabbatar cewa su hukumomin na wayanda aka ba damar ko kamawa da tsarewa da bincike suna yin abin da ya dace.
To sai dai da na tambaye shi irin hukumomin da yake gani idan suka taimaka wannan lamari za a samu gyara ko da kaɗan ne, sai ya ce.
Ciki hukumar ta 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro, misali NDLEA, misali civil defense, duk suna ciki, don daga charges ɗin da suka sama shi wanda ake suspect, wannan yana iya jawo mashi wani abu in ba har shi ya kamata a ce an samu shi ba misali. So wannan ɓangaren kenan. Wani ɓangaren kuma ita kuma ma'aikatar shari'a ta jiha ya kamata a ce ita kuma wurin ba da shawara, legal advice da ake yi, su ma su duba su tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata, kuma za su taimaka su kansu nan wurin rage wannan sosai ma inda za a sa ido a yi maganan gaskiya. Bangaren su shari'a wanda alkalai za a ga in an kawo masu charges, maybe wasu ba a duba ba, kawai sai a ce aje aka aje mutum.
Zuwa yanzu ya dangantaka ku take da wa'annan gidajen yari?
Muna da kyakkyawar fahimta da su, wanda kowane lokaci muka nema za mu je mu duba, za mu je mu duba, kuma za mu tattauna da su wanda aka tsare lokaci lokaci muna zuwa mu yi wannan, kuma inda muka ga matsala da kuma inda muka ga inda ya kamata mu ba da shawara ga gwamnatin jiha ne, gwamnatin tarayya ne, muna rubutawa mu muna turawa.
Na yi ƙoƙarin ji daga bakin hukumomin da ke kula da gidajen yari a Najeriya reshen jihar ta Zamfara. To sai dai har lokacin da nake kammala wannan rahoto ban samu ji daga bakin su ba. Lamarin samun cinkoso a gidajen yari a Najeriya, wanda kuma ake ganin yawancin waɗanda ba a yanke hukunci ba su ne suka yawa a ciki, ya zama ruwan dare a cikin faɗin ƙasar baki ɗaya, wannan kuma na tsawon shekara da shekaru. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Har ila yau dai a Najeriya, gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya lashe takobin yin dukkan mai yiwuwa don ceto yaran nan ɗalibai aƙalla 50 da mayaƙan Boko Haram suka sace daga makarantunsu a ƙaramar hukumar Askira Uba. Yayin wata ziyara da gwamnan ya kai don ganawa da iyalansu, gwamnan ya ce jami'an tsaro sun duƙufa don tabbatar da an ceto su lami lafiya, kuma nan ba da jimawa ba za a sake sada su da iyayensu. Malam Dauda Iliya shine mai magana da yawun gwamnan jihar, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Tunda wannan lamari ya faru a ranar 15 ga watan Mayu, mai girma gwamna da ya samu wannan lamari ya shafi yara ne kanana, kuma tun wancan lokacin ya tattauna da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki na karamar hukumar kan yadda za a yi a kwato waɗannan yaran. Ranar Talata kenan da safiya shi mai girma gwamna ya tashi musamman ya je garin Uba, ya je fadar mai martaba sarkin Uba, inda ya sadu da iyaye da sauran jagororin wannan gari na Musa wanda ke karamar hukumar Askira Uba. Batu ne dai wanda shi mai girma gwamnan ya ba su tabbaci akan cewa za a yi dukkan ƙoƙari domin a ga cewa an kwato yaran. Ganin cewa akasarin su yara ne ma wanda suke ma makarantar firamare.
Amma na cewa wasu daga cikin iyayen yaran nan da aka sace na nuna fushinsu don shi gwamna bai je ainihin inda aka sace su ba, wato ƙauyen Musa. An ce ya je wani wuri ne wanda yake da nisan kilomita 30 ma daga inda abin ya faru. Suna nuna fushi akan me yasa shi gwamna bai je kafa da kafa ya jajanta musu ba.
Ka san duk wani wanda irin wannan lamari ya shafa, dole ne ka masa uzuri domin babban burinsu shine su ga cewa an kwato yaransu. Amma idan za a yi wa mai girma gwamna adalci, dukkan hari da aka san cewa ya faru ko kuma sace mutanen da ya faru, mai girma gwamna yana zuwa, ko da bai je asalin garin ba, ya zai tabbatar da cewa ya tura jami'an gwamnati sun je wannan wurin.
Yanzu a gwamnatance ku kun san inda yaran nan suke?
To gaskiya ba za ka yi cewa takamaimai ga inda suke ba. Wannan abu ne wanda jami'an tsaro su suke ƙoƙarin su ga cewa an kwato su. Saboda haka takamaimai ka ce ga wuri kaza, kuma kaga har yanzu ka sa rayukan waɗannan yaran cikin haɗari. Saboda haka babban burinmu da muke so mu bai wa su iyayen nan haƙuri da kuma tabbaci akan cewa shi mai girma gwamna ya yi alkawari, kuma dukkan ana ƙoƙari ga cewa an kwato su. Muna ci gaba da baiwa iyayen haƙuri, kuma insha Allah nan da ba lokaci mai jima ba za su yi farin ciki kuma za a sada su da yaransu.
Malam Dauda Iliya kenan mai magana da yawun gwamnan jihar Borno a Najeriya. To yanzu haka ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da kuma Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.